A gagarumin taron da aka yi na ƙasashen Afirka, wato African Continent guda 54, wanda aka yi shi a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ga abin mamaki ido da ido, ya ga abin al'ajabi a gabansa. Wato shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya jijjiga tebur, ya ba wa al'ummar duniya da ma al'ummar Afirka mamaki, wanda karon farko ake ganin cewa yankin Afirka fa zai farfaɗo. Domin tsoro ya ƙare, ja da baya ya ƙare, wato da alamu shugabannin Afirka a wannan karo sun gano ilahirin makirce-makircen da ƙasashen Turawan Yamma suke musu, kuma yanzu lokaci ya yi da ya kamata su kalli cikin idanuwansu su faɗa musu gaskiya. Wannan jawaban da William Ruto ya yi, ya yi shi ne a live event da aka yi a wannan taro na waɗannan shugabanni na Afirka, ƙasashe 54, wanda ƙasashen da ba su halarci waɗannan taro ba ƙasashe ne kawai guda uku, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Amma ilahirin ƙasashen Afirka, 'yan kasuwa, attajirai, masu ilimin kimiyya da fasaha da duk wanda kuka san wani babban mutum ne a Afirka ya halarci wannan taro. Wanda William Ruto ya kalli shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake gaya mai cewa fa lokaci ya yi da ƙasashen Afirka ba za su ƙara yadda su zama bayin wasu ba a faɗin duniya. Lokaci ya yi da babu wanda zai ƙara yanke hukunci a kan makomar rayuwar al'ummar Afirka. Lokaci ya yi da al'ummar Afirka ce za ta rinƙa yanke decision, za ta rinƙa yanke shawarwari a kan me za ta yi da abin da Allah ya albarkace ta da shi, wato na arziki da kuma al'ummar cikin ƙasanta. Wanda wannan kalamai sun matuƙar girgiza shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Wanda William Ruto ya ƙarin bayani da cewa dukiya da albarkatu da Allah ya yi ma Afirka, to fa al'ummar Afirka ba za ta ƙara zira idanu wasu ƙasashe su rinƙa haurowa suna ɗiban wannan arziki suna kaiwa cikin ƙasashensu ba, suna barin ƙasashen Afirka cikin fatara da talauci da kuma rashin ilimi ba. Lokaci ya yi da za su yi transforming ɗin al'ummarsu, ma'ana yanzu lokaci ne na koyar da al'ummarsu ilimomi na kimiyya da fasaha wanda za su zama future generation ɗin da duniya za ta yi alfahari da su a nan gaba. Hatta maganganun da ake yi na cewa yawan haihuwa, yawan al'umma ya yi yawa a Afirka, nan gaba kaɗan mutanen Afirka sai sun kusa su fi na Turawa yawa, wanda William Ruto ya ce wannan albarka ce, kuma za su yi amfani da hakan gurin canza akala da ragamar matasansu, su mai da su abubuwa masu mai mutane al'umma mai amfani da duniya ma sai ta yi alfahari da ita a nan gaba. Wanda wannan jawabai fa William Ruto yana yin su ne a bainar jama'a a live, ga shi ga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, wanda ya zo Afirka yana yunƙurin ƙara farfaɗo da daraja da kimar ƙasar Faransa a idanuwan ƙasashen Afirka, da kuma ƙoƙarin saƙala maganganun da za su iya ci gaba da kawo tashin-tashina da rarrabuwar kai, musamman a tsakanin ƙasashen da ake cewa an ɓalle, wato a ce irin su ECOWAS da sabuwar ƙungiyar da a waɗannan ƙasashe guda uku suka kafa, AES da sauransu. Sai kuma ya ci karo da babban abin da bai taɓa tsammani ba, ko mafarkin haka ma bai faru, bai yi tunanin zai faru ba. Shugabannin Afirka suna da matuƙar tsoro, suna da matuƙar ladabi ga biyayya ga Turawan Yamma, wanda mafi akasari duk abubuwan da muke gani suna faruwa a wannan yanki namu, waɗannan shugabanni na Turawan Yamma su ne suke umartar hakan ta faru. Kai, kuna da arzikin man fetur, amma yadda suka so a saida fetur a ƙasarku haka za a saida. Kuna da arzikin zinare da dukkan abubuwan da rayuwa take buƙata ku mori rayuwarku, amma na rantse muku da Allah ba za ku mora ba, sai dai su zo su kwashe kuma su bar ku da bala'i da masifa, su rinƙa tuttulo bindigogi da makamai ana tashin tashina, su ƙara turo sojoji su ce za su zo su taimaka muku, irin dai abubuwa waɗanda ake waɗanda ba su cancanta ba, ba su kamata ba, wanda mafi akasari shugabanninmu ne kai ka ce ƙwaƙwalen me ma zan ce a cikin kansu, wani irin tunani da bai kamata a ce ɗan adam ba ne yake yi. Yaushe ne a ce kana shugaba a Afirka za ka zo ka cutar da al'ummar ƙasarka, ka ƙi musu aiki, ka ƙi inganta tsaro, ka ƙi inganta lafiya, ka ƙi inganta ilimi, ka kwashe ilahirin kuɗin ƙasar, ka je ka kai ƙasarsu ajiya, sannan wannan kuɗin ma idan ka mutu ‘'ya'yanka da danginka ba su isa su karɓi waɗannan kuɗin ba, sun zama nasu. Wannan wani irin rashin tunani ne da rashin lissafi. Allah ya jarabce mu da wasu irin shugabanni wanda ta kai ga matakin a ce wai a Afirka idan mutum bai da lafiya, wai babu wani asibiti da ya amince a je ƙasarsa a duba sa, sai dai ya tafi ƙasashen Turawa a je a duba shi.
'Ya'yan shugabannin Afirka kaf ba waɗanda suke karatu a Afirka, sai dai su kwashe su su je su kai su ƙasashen Turawa. Wato sun mai da ƙasashenmu kufai, sai dai su zo su ɗibi arzikinmu su je su kai ma Turawa, kuma su haɗa kai da Turawan a shigo cikin ƙasarmu a ɗiba albarkatu a kai ƙasashen Turawan, kuma mu ba za mu amfana da komai ba, su ma ba za su amfana da abin da suka sace mana ba. Wannan tunani ne mara kyau, wannan tunani ne wanda ba zai amfani kowa ba, tunani ne wanda babu wani ɗan adam mai hankali da zai irin wannan tunanin. Ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, da ake ganin sun sauka daga turban demokaradiyya, abin fa da suka ɗauka suna yi a yanzu, babu wata mafita ko hanyar tsira a faɗin duniya da za ka yi ka tsira daga sharrin Turawan Yamma. Me suka yi? Sun dakatar da Turawa ne daga ɗiban albarkatun ƙasarsu. Nijar ana maganar da tana ɗaya daga cikin ƙasashen da an fara maganar talauci a faɗin duniya za a ce Nijar ai talakawa ne, ba su da komai a faɗin duniya. Shi yasa kaso 3 na matasan ƙasa sun gudu sun fantsama duniya, sun tafi cirani da sauransu. Duk inda ka je a ƙasashen duniya za ka ga 'yan Nijar sun tafi cirani, Nijar, Libya, Faransa, Algeria, ina ne, babu inda ba za ka je ga 'yan Nijar ba. Amma kuma abin mamaki, akwai albarka a cikin ƙasarsu da ya isa su riƙe kansu. Ma'ana sun gano man fetur, sun gano uranium, amma wa yake ɗiban wannan man fetur ɗin, wa yake ɗiban wannan uranium ɗin? Ƙasar Faransa ce da sauransu, wanda suna amfani da shugabannin da ake kira shugabannin demokaradiyya, waɗanda wannan shugabannin demokaradiyya da su ake haɗa kai a tatse tattalin arzikin ƙasa. Ba ma iya tatse tattalin arzikin ba, sai an zo an ƙirƙiri wata ƙungiya ta 'yan ta'adda da za ta yi ta kashe mutane a cikin ƙasar. Su kuma suna cewa za su taimaka muku, za su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, amma in za ku share shekara ba adadi, wallahi ba za su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan ba. Haka tsarin su yake, wanda ƙasar Nijar ta fatattake su kuma ta ƙwace mulkin demokaradiyyar, wanda ta hanyar shi ne ake samun dama a shigo cikin ƙasa a ci gaba da muku wannan rainin hankali, wanda a yanzu hankalinsa ya tashi, suke ta ci gaba da neman hanyar da ko ta halin ƙaƙa sai sun dawo cikin ƙasar Nijar. Haka Burkina Faso, Allah ya musu ɗimbin arziki na albarkar a zinari da sauransu, wanda Ibrahim Traore bayan ya karɓi mulki ya ci gaba da faɗa da su tare da koransu, wanda suka ci gaba da neman hanyoyi da za su yi a karɓar shi, Allah bai ba su nasara ba, wanda shi ma ya zama tatacce cikakken maƙiyinsu. Ga kuma ƙasar Mali, wanda ƙasar Mali kowa ya ga abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan, yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wanda kowa ya san su waye suka turo wa'innan 'yan ta'adda a zo a kifar da gwamnati, a tarwatsa ƙasa, su samu su shigo su ci gaba da ɗiban albarkatun mutane. Wato waɗannan shine salo da irin tsarin da suke amfani da shi. Jama'a, ku kalli ƙasarmu Najeriya, ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da dukkan wani nau'in arziki da ɗan adam yake gadara da shi a faɗin duniya. Muna da man fetur, muna da zinari, muna da ƙasar noma da Allah ya albarkace mu da su, wanda duka waɗannan abubuwa abubuwa ne da za mu yi amfani da su mu haɓaka tattalin arzikinmu ta yadda za mu iya ciyar da Afirka ma kawai da ƙasar nomar da Allah ya mana. Amma ina, tsarin da aka kawo a Najeriya, tsarin nan ya hana wannan ƙasa ci gaba. Kullum sai dai ka ji an ce shugaba wane ya sace biliyan 100, wancan ya sace biliyan 200, wancan ya sace kaza. Haka ake fama da wannan ƙasa kawai, al'umma suna ta kwashe albarkatun wannan ƙasa suna raba shi daidai a tsakaninsu. Har ta kai ga lalacewa a ce wai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya ya mutu a wata ƙasa, a wani asibiti, wai an je duba shi, asibitin da bai wuce wani clinic ba ne wanda a nan ƙasar ma za a iya gina kamar shi, amma a ƙasar mu wai babu asibitin da za a iya duba shugaba ko wani abu makamancin haka. ‘Ya'yan gwamnoninmu muna ganin yadda kawai sai dai a nuno su za su yi graduation, sun je sun gama karatu a ƙasashen Turawa, amma a cikin ƙasar sai dai ‘ya'yan talakawa. ‘Ya'yan talakawan ma kuma kullum ƙara farashi ake na karatun ta yadda ba su isa su yi karatun ba. Ga 'yan ta'adda su kashe mutane, su hallaka mutane. Ku duba 'yan ƙungiyar Baboko, sai a kama guda 100, 200 a cikinsu, a ce an yafe musu laifukansu, wai za su tuba, za su ci gaba da zama a cikin al'umma. Kullum haka ake yi dai, ga rayuwa nan ta ƙi gaba ta ƙi baya. Yankin arewacin Najeriya sama da shekara 20 'yan ta'adda na ci gaba da kashe mutane. An kasa kawo ƙarshen matsala ɗaya tilo. 'Yan ta'addan nan guda nawa ne? Sai dai a je ƙasashen Turawa a siyo makamai a budget, a cire miliyoyin kuɗaɗe da sunan za a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, amma rashin tsaron nan ya ƙi ƙarewa. Wannan wani irin yanki ne? Waɗannan wani irin ƙasashe ne? Har yau babu wani lissafi na ci gaba ko na inganta ƙasa ko na mai da ƙasa wata abin alfahari. Kai, kamfanoni ma da za mu ringa ƙera wasu abubuwa da za su amfane mu, ba ma su amfani maƙotanmu ba, ba mu da su, sai yawan al'umma mara amfani. Wannan wani irin tsari ne? Saboda haka na ji daɗi sosai da na ji jawaban William Ruto, wanda wannan ƙasashe sun ban mamaki, sun yi abin a yaba musu. Wannan shugaba jajirtacce ne. Ina muku rantsuwa da Allah, babu wani shugaba da zai iya tsayawa kai da fata ya tsaya ya gaya ma shugabannin Turawan Yamma irin waɗannan abubuwa. Wanda ya ce hatta bashi da ake zuwa a rinƙa ciwowa a ƙasashen Turawa.
Kawai wannan abu na son zuciya ne da wata hanya na slavering ɗin al'ummar ƙasar, al'ummar yankin Afirka. Ya ce Afirka fa, waɗannan ƙasashe na Afirka suna da kuɗin da ya kai $4 trillion da suke tarawa, wanda ya ce waɗannan kuɗaɗe sun isa idan wani rance ne ko wani abu 'yan Afirka za su rinƙa nema su rinƙa yi ma kansu a ciki, ba sai sun je sun nemi bashi a guraren Turawan Yamma ba. Ga albarkatu na zinare da duka abubuwa da Allah ya ma al'ummar Afirka. Ya ce duka Afirka ba ta buƙatar wani mutum wai ya zo ya taimaka mata da rancen kuɗi ko bashi ko ta hanya da za ta bi ta ci gaba. Muna da dukkan wani abu da ya kamata mu yi amfani da shi domin ci gaba. Kuma ya ce lokaci ya yi fa da hakan za ta daina faruwa, domin ta hanyar irin waɗannan bashinan ne ake yin enslaving ɗin Afirka, ake ci gaba da zaluntar mu, ana mana wasu abubuwa, ana looting ɗin tattalin arzikinmu, wanda ya ce lokaci ya yi da za a daina hakan. Kuma za su gaya ma jagorori na taron G7 da za a yi abubuwan da Afirka take buƙata. Afirka ba tana buƙatar a rinƙa tiltila mata bashi ba ne ko wani abubuwa makamancin haka. Afirka tana buƙatar a bata dama ta samu cikakken ‘yancin ta ne, sannan a dakatar da sauran ƙasashe da suke da muradin shigowa cikin wannan yanki su rinƙa ɗiban arziki, walau ta hanyar ta'addanci ko ta hanyar amfani da gwamnatoci suna zaluntar al'ummar ƙasashe. Wanda bai kalli wannan jawabai na William Ruto ba, ya je ya kalle su, ya saurara da kyau, ya ji abubuwan ban al'ajabi da ban mamaki da wannan shugaba ya tsaya jajirce ya gaya ma waɗannan Turawa, wanda ina da tabbacin da al'ummar Afirka za ta yi amfani da abubuwan da William Ruto ya faɗi, ina tabbatar muku da mun samu ‘yanci kenan. Mun samu cikakken ‘yancin da har abadan abada mun fita daga crisis. Bari in faɗa muku wata magana ta ƙarshe. Kun ga magana ta ƙungiyoyin 'yan ta'addanci, a ce akwai JNIM, a ce akwai ISWAP, akwai Ansar, akwai waye waye a ƙasashen Afirka. Na rantse muku da Allah, waɗannan ƙasashen na Afirka da za su yanke shawarar kawai ƙirƙirar military alliance na kawo ƙarshen ta'addanci. Duk wata ƙasa da akwai ɓarɓashin 'yan ta'adda, waɗannan ƙasashen na Afirka su haɗa sojoji na haɗin gwiwa a farmaki 'yan ta'addan nan. Na rantse muku da Allah, ba za a ƙara wata 5 ba sai ya zama na Afirka babu ɗan ta'adda. Yanzu ba akwai ƙungiyar ECOWAS ba? Yanzu in za a kai a za a idan wani saɓani ya shiga tsakanin ƙasa da ƙasa, za ka ga ƙungiyar ECOWAS sun yi activating, wai suna cewa za su yi wani ƙoƙari, za su yi wani aiki. Nan aka zo za a yi juyin mulki a Benin Republic, sai ga ƙungiyar ECOWAS wai har ta haɗa jirage har da jirgin sama, an je an dakatar da wannan juyin mulki. Me yasa idan 'yan ta'adda ne aka ji labari za su je su taɓa ɗaya daga cikin ƙasashen ECOWAS, ba za a yi amfani da irin waɗannan sojojin a je a karkace su, a raba su da duniya ba, al'ummar Afirka ta zauna lafiya, sai dai idan wani abu ne da zai taɓa muradin Turawan Yamma? Mafi akasari duk ƙasar da ta samu ta juyin mulki aka koma mulkin soja, shikenan ta fita daga under colony na Turawan Yamma, babu mulkin mallaka a cikin wannan ƙasar. Shi yasa sai da zarar za a yi wani abu na juyin mulki, sai su yi sauri su yi ECOWAS magana, ECOWAS ta rugo da gudu ta zo ta hana abin ya faru. Amma idan kuma kashe ku ake fa, me yasa ba a magana ƙungiyar ECOWAS da sojojinta su zo su taimaki ƙasar da ake fama da matsalar rashin tsaro? Kun ga wannan tsari ne kawai da aka shirya ma ƙasashen Afirka na dividing ɗin kansu, wanda a yanzu an so a yi amfani da matsalar rabuwar kai tsakanin ƙasashe masu mulkin soja da masu mulkin fararen hula a ci gaba da haɗa su rikici, wanda na ji William Ruto ya yi maganganu masu ma'ana, masu fa'ida akan irin hakan, wanda ina da tabbacin lallai Afirka za ta ɗauki seti idan za a ci gaba da tafiya ƙarƙashin wannan tsari. Kuma ina addu'a, ina fata Allah ya sa ka yi amfani da sauran maciya amana, marasa mutunci, marasa kishin al'ummarsu, a fara yi ma irin su William Ruto zagon ƙasa da sauran shugabannin da suke ganin cewa ya kamata a kawo wani tsari da zai taimaki al'ummar Afirka. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zauna da mu lafiya, Allah ya farfaɗo da daraja ta wannan yanki, Allah ka ƙara kawo ƙarshen dalilin da zai raba mu da mulkin mallakar waɗannan miyagun mutane. Wassalamu alaikum.